Kwamitin ganin wata na fadar Sarkin Musulmai a Najeriya ya ba da umarnin fara duba watan sallah, wato watan Shawwal kenan, daga gobe Litinin 8 ga watan 4 na shekarar 2024. Ta cikin wata sanarwa da kwamitin ya fitar a wannan rana ta Lahadi 7 ga watan 4 na shekarar 2024 a jihar Sokoto, sanarwar ta ayyana ba da umarnin Sarkin Musulmai Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, wanda ya ba da umarnin fara duban watan Shawwal, wato watan sallah kenan, daga gobe Litinin. Kazalika mai martaba ya ba da umarnin ga duk wanda ya samu ganin watan ya ƙoƙarin sanar da mahukunta da ke kusa da shi, musamman masu unguwanni da dagatai da masu riƙe da muƙaman gargajiya, domin a sanar da fadar sarkin. Zalika fadar ta kuma ba da lambobin wayar da za a kira domin sanar da ita da zarar an ga wannan wata. Yau da Lahadi muna wato 7 ga watan 4 na shekarar 2024, wanda ya daidai da 28 ga watan Ramadana a daidai wannan lokaci. A wani labarin kuma, yanzu haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauka a jihar Legas, wato gida kenan, inda zai gudanar da shagalin bikin sallarsa bayan ya ƙarasa azuminsa a can. A yammacin wannan rana ta Lahadi rahotanni suka tabbatar da saukar shugaban ƙasa a jihar Legas ɗin, wanda ya samu tarba kamar yadda kuke gani daga gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu da sauran muƙarraban gwamnatin a jihar ta Legas kenan. Inda shugaban ƙasa zai gudanar da shagalin sallarsa a Legas tare da yi wa ƙasa Najeriya addu'a. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.